Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, muna wa kowa fatan alkhairi, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na ‘yan kasuwa, laƙani ne na ‘yan kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma shi wannan sirri, duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya buɗa masa, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To insha Allahu ga sirrin samun jama'a, ga laƙani na samun kwastomomi ga 'yan kasuwa. Ko kuma mace ne tana harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, ita ma tana so Allah ya buɗa mata, tana so Allah ya mata jalabi na samun ciniki, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so jama'a su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To insha Allahu ga sirrin samun jama'a, ga sirrin samun kwastomomi insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa da yake harkar kasuwanci, insha Allah in har ka yi amfani da wannan sirrin, to za ka yi farin ciki. Duk mace 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, in har kin yi amfani da wannan sirri, to za ki yi farin ciki sosai insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirrin sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya buɗa masa, yana so Allah ya masa jalabi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya, yana so jama'a su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko inda yake siyar da motoci ko kuma shagunansa na tireda ko kuma inda kake siyar da wayoyi ko gidajen mai ne da kai. To insha Allah in har ka yi wannan sirri, jama'a za su riƙa zuwa siyayya dukkan wani abu da kake siyarwa, jama'a za su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne da ke harkar kasuwanci, ita ma tana so Allah ya buɗa mata, Allah ya mata fatahi na samun ciniki, tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi yadda jama'a za su yi ta zuwa kamfanonin da siyayya ko supermarket ɗinta ko restaurant ɗinta ko inda take siyar da motoci ko inda take siyar da wayoyi ko kuma shagunanta na tireda. To insha Allahu duk ɗan kasuwa da ya amfani da wannan sirri, ko mace ko namiji, to mutum zai yi farin ciki sosai insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi ko kuma mace ne 'yar kasuwa da ke so za ta yi amfani da wannan sirri, to mutum zai bari ne idan ƙarfe 1 na dare ya yi, to sai mutum ya tashi, ko mace ko namiji, mutum zai bari sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi. Idan mutum ya tashi nan, to sai ya iyo alwala. Idan mutum ya iyo alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallama, To mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudirce niyya. Yauwa sai mutum ya ce ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a. Iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Allah zan karanta Suratul Waqi'a, Allah zan karanta ne da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka sa kwastomomi ciniki yayi ta zuwa mun gabar da yamma, kudu da arewa. Haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa, haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa. To ana karanta Suratul Waqi'a ɗin ne ƙafa 13 tsawon kwana 9, ƙafa 13 tsawon kwana 9. To a rana ta 10 za a samo zabi guda huɗu. Idan aka samo zabin nan guda huɗu, to sai a zo sai a yanka su. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan nama. To wallahi duk ɗan kasuwa namiji ne wannan sirri za ka ga yanda jama'a za su yi ta zuwa wajen ka sayarwa, kuma duk abin da kake sayarwa ko me kake sayarwa in dai saye da sayarwa kake kai amfani da wannan sirri, za ka yi farin ciki, haka mace ma in sha Allah. To 'yan uwa Allah ya taimaka mana ya mana jagoranci. Bisalam.